A labaran na wannan lokaci za ku ji cewar shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya INEC, Farfesa Joash Amupitan, ya yi wa 'yan Najeriya alkawarin cewa hukumar za ta tabbatar da zaɓin 'yan Najeriya ba murɗiya. Majalisar Zartarwa ta jihar Kano ta amince da ware wasu maƙudan kuɗaɗe domin bunƙasa ɓangaren ilimi a faɗin jihar. Za ku ji cewar wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya ya bayyana cewa adawa na a matsayin gishirin dimokuraɗiyya. Daga ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewa al'ummar ƙasar na Kamaru na cece kuce akan jinkirin ayyukan gwamnati a faɗin ƙasar. Wannan da makamantansu dukkaninsu za mu kawo muku su a cikin labarin namu na wannan lokaci. Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu, barkamu da wannan lokaci. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma bar mu ji ga cikakkunsu tare da ni Aliyu Musa Aliyu. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa a Najeriya, Farfesa Joash Amupitan, ya yi wa 'yan Najeriya alkawarin cewa ba za a murɗe zaɓensu ba. Ya bayyana cewa dai hukumar za ta tabbatar da cewa ra'ayin 'yan Najeriya suka bayyana ta hanyar ƙuri'a shine wato za a yi nasara. Ya bayyana hakan ne dai yayin wata ziyarar girmamawa da ya kai wa tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalami Abubakar mai ritaya a gidansa da ke Minna a jihar Niger, inda ya bayyana cewa dai Amupitan ya jagoranci kwamishinonin hukumar da sakatare da kuma daraktoci na masu bashi shawara kan harkokin fasaha a yayin wannan ziyara da suka gudanar. Ya bayyana cewa dai shugaba Abdulsalami Abubakar a matsayin uban dimokuraɗiyyar Najeriya, yana mai cewa miƙa mulki ga farar hula a shekara ta 1999 ya kasance babban tarihi ga Najeriya. Ya kuma yaba da rawar da Abdulsalami ke takawa a matsayin shugaban kwamitin zaman lafiya na ƙasa, musamman wajen ƙarfafa yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin 'yan siyasa. Amupitan ya ƙara da cewa dai ziyarar na a matsayin nuna godiya saboda gudunmuwar shugaban ƙasar wajen samar da zaman lafiya da zaɓe cikin lumana da kuma ƙarfafa dimokuraɗiyya. Wani mai sharhi da fashin baki ka alkan al'amuran yau da kullum a Najeriya, Ibrahim Sadoki Kabara, ya bayyana adawa a matsayin gishiri ga dimokuraɗiyya. Ibrahim Sadauki Kabara ya bayyana cewa dai kamata yi gwamnati ta ɗau masu yi mata adawa a matsayin masu ƙoƙarin ankarar da ita domin gyara kurakuran da take aikatawa.
Kuma kai kanka mai gwamnati, idan za ka yi ta tafiya sululululu, ba ka jin wani ƙaimi daga waɗanda ba tare suke da kai ba a jam'iyyance kuma a gwamnatance ba, to ai shantakewa za ka yi ka zama wato ainihin fir'auna. Amma fa idan Allah ya sa za su yi maka wato ainihin dabaibayi da linzami da ƙaimi na cewa waje kaza da aka kamo kaza ba daidai aka ɗauko shi ba, waje kaza da aka ajiye kaza ba daidai aka ajiye shi ba, waje kaza ya kamata a yi kaza, duk ka kalle su a hankalce da ɗabi'ance, ka ga abubuwan da ake gaya maka haka ne, ba wai a'a ƙiyayya ce ta sa aka gaya maka haka ba. To wannan shine dimokuraɗiyya kuma ita ce siyasa. Amma wai dan kana gwamnati, kana jin daɗin roman gwamnati, kana shan jiniya, ka dinga cewa wai a daina sukan gwamnati ko a daina gaya wa gwamnati ba daidai ba. Ai in an yi mata gyara ba wai ba daidai ake gaya mata ba, ba rashin kunya ake mata ba, ba fitsara ba ce. A'a, ana yi mata wato ainihin hannunka mai sanda ne na ta san cewar lallai abin da ake yi akwai buƙatar gyara kuma akwai buƙatar saiti, kuma duk abin da za a yi shi in aka yi shi a ilimance to ya kamata a karɓe shi ba tare da wani susa a zuciya ba, kuma a aiwatar da abin ba karyewa ba ce wannan. A'a, ƙarin ma daraja ne cewa waninka wanda baya gwamnati ya gaya ma abu kaza ba daidai ba ne, ka kalla, ka ga basira, ka ga hankali, ka ga nutsuwa a cikin wannan, ka kuma ɗauka ka yi aiki da shi.
To daga jihar Kano kuwa, majalisar zartarwa ta jihar ta amince da ware wasu maƙudan kuɗaɗe domin bunƙasa ɓangaren ilimi a faɗin jihar. Kwamishinan yada labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ne ya bayyana haka yayin da yake yi wa manema labarai bayani kan sakamakon zaɓen majalisar da gwamna Abba Kabir Yusuf ya jagoranta. Ya bayyana cewa dai majalisar ta amince da aiwatar da ayyukan ginawa da kuma gyara makarantu domin inganta yanayin karatu.
Tare da samar da ingantattun ababen inganta rayuwa da ɗalibai da kuma malamai.
Wannan majalisa a zaman da ta yi ta amince da ta kashe ko kuma a kashe kuɗi kimanin biliyan 55 da miliyan 475 da dubu 406 da naira 487 da kwabo 82 don gudanar da ayyuka daban-daban a jihar Kano. La'akari da irin wannan kuɗi da majalisa ta amince manuniya ne da yake nuna cewa gwamnatin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf a shirye take wajen samarwa al'ummar jihar Kano dukkanin abin da suke buƙata na more rayuwa. Kuma wayannan kuɗaɗe an kashe su a fannoni daban-daban, musamman fannoni na ilimi kamar yadda na faɗa, da ayyuka na yau da gobe na tituna, gine-gine da sauran waɗannan. Daga cikin muhimmai waɗanda aka yi a wannan gaba ko aka amince da a kashe, akwai makarantu wanda suke na sakandare manya-manya, irin su makaranta ta Abdu na Liti, wanda aka amince da a kashe kuɗi kimanin miliyan 503 da dubu 115 da naira dubu 653 domin gyaranta da kuma ƙara ɗaga darajarta.
Canan kuma sanata mai wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume ya musanta zargin cewa da ya taɓa karɓar kuɗin fansa ko zama mai shiga tsakanin gwamnatin tarayyar Najeriya da ƙungiyar Boko Haram. Da yake magana a wani shirin siyasa na wani gidan talabijin, Ndume ya bayyana cewa dai bai taɓa goyon bayan tattaunawa da Boko Haram ko kuma biyan kuɗin fansa ba. Ndume ya mayar da wannan martani ne ga zargin shugaban ƙungiyar wato Borno South Youth Alliance, Sama'ila wato Kai Gama, wanda ya bayyana cewa dai sanatan ya shiga tattaunawar sakin mutanen Ngoshe da aka sace a wancan lokacin. Kai Gama ya yi zargin cewa dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta baiwa Ndume naira miliyan 500,000 domin tattauna da mayaƙan Boko Haram, amma miliyan 100 wato da 99 kacal ya kai wa ƙungiyar. Sanatan ya bayyana cewa dai gwamnatin tarayyar Najeriya na gudanar da bincike kan wannan zargin na Kai Gama. A ƙarshe Sanata Ndume ya bayyana cewa dai mafi dacewa shine a gayyaci Kai Gama domin ya gabatar da hujjoji da ke goyon bayan wannan zarge-zargen da yake aiwatarwa. Wata babbar kotu a jihar Kano ta sallami wani matashi da ya shafe fiye da shekaru 6 yana zaman jiran shari'a a gidan wato sarƙa, bisa tuhumar da laifin fashi da makami ga wata mata. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Farida Rabi'u Ɗanbaffa ta wanke matashin ne dai bisa rashin gamsassun hujjoji daga ɓangaren lauyoyin gwamnatin jihar Kano. Barista Haruna Sale Zakariya shine dai lauyan da ya tsayawa matashin yayin da yake shari'a, inda ya bayyana cewa dai kyautata ko kuma inda ya bayyana cewa kyauta ya shiga shari'ar kamar yadda wato kyauta ya shiga shari'ar kamar yadda aka horas da su a makarantar koyon aiki na lauya.
Gaskiya ne, ai wannan yana ɗaya daga cikin training ko in ce horo da ake wa lauyoyi, cewa a cikin aikinsu su riƙa yin taimako, musamman taimako ga mutanen da ba su da ƙarfin da za su biya lauya. Gwamnati ta samar da hukuma ta Legal Aid Council da take yin wannan, to amma saboda yawan mutanen da ba su da ƙarfi, za ka ga ita ma Legal Aid ɗin tana gazawa a lokuta da dama. Don haka za ka ga lauyoyi masu zaman kansu kamar irina sukan samu lokaci su yi irin wannan taimakon. Don haka wannan ɗaya ne daga cikin cases da yawa da muke yi. Mun yi wa mutane da yawa, wasu ma duk mun manta su. Kuma kamar yadda ka gani, wannan wani yaro ne da ya zo matashi daga garin jihar Benue, aka tsare shi bisa tuhumar cewa ya je ya yi fashi da makami ga wata mata. Aka tsare shi yau shekara 6, sama da shekara 6 kenan. Aka yi ta shari'a har zuwa wannan lokaci. Kuma Allah cikin ikonsa, sakamakon gaza gamsar da kotu da su lauyoyin gwamnati suka yi, kotu ta sallame shi. Wannan taimakon ya haɗa da ko da addini ko ƙabila Bai haɗa ku da mutum ba. Kamar shi wannan, kamar yadda nake gaya ma, ba ɗan jihar Kano ba ne, ɗan ƙabilar ɗan wata ɗaya daga cikin ƙabilun da suke Benue, ba abin da ya haɗa shi da jihar Kano, balantana Hausa Fulani. To amma ka ga lauya Bahaushe Bafulatani shine ya zo ya masa kes kyauta har aka kai ga ƙarshen wannan. Don haka ni ina da imanin cewa a Najeriya har yanzu muna ɗaukar kanmu a matsayin ƙabila ɗaya, al'umma ɗaya.
Har wa yau daga ɓangaren kotun, babbar kotun tarayya da ke jihar Legas ta amincewa hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta rusa wani ɓoyayyiyar masana'antar samar da ƙwayar sinadaran wato methamphetamine, wani nau'in miyagun ƙwayoyi. Wurin da ake zargin dai ana sarrafa waɗannan ƙwayoyi yana cikin ƙauyen wato Iloti da ke dajin Abidaba a ƙaramar hukumar Ijebu ta Gabas, Ijebu East wato ta jihar Ogun. Mai shari'a Musa Kakaki ya ba da umarnin rushe wurin ne dai tare da lalata wasu sinadarai da aka kwato daga hannun wasu 'yan ƙasar Mexico guda uku da kuma 'yan Najeriya guda bakwai da ake tuhuma da gudanar da haramtacciyar masana'antar. Sai dai kuma kotun ta hana lalata wasu sinadarai da ake takaddama a kansu bayan lauyoyin waɗanda ake zargin suna nuna adawa, inda suka bayyana cewa dai sinadaran na iya zama muhimman hujjoji a shari'ar da ake gudanarwa. NDLEA ta bayyana cewa dai sinadaran da aka gano suna da haɗari ga lafiyar jama'a, kuma darajar su ta kai kusan naira miliyan 480,000. Bayan sauraron dukkanin hujjojin ɓangarorin guda biyu, kotun ta amince da buƙatar rushe wurin, amma ta ɗage shari'ar zuwa ranakun 26 zuwa 27 da kuma 28 ga watan Oktoba domin ci gaba da sauraron wannan shari'ar da ake yi da kuma yanke hukunci akan wasu sinadaran da ake takaddama a kansu. Labaran duniyar na zo muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku yi kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da X @MuhasaTVR, ko kuma ku je Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Tuma da barkam da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗaura. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, rashin ganin shugaban Kamaru Paul Biya, wanda yake ƙasar Switzerland tun farkon watan Yuni da ake ciki, ya bayyana cewa dai ya sake rura wutar muhawara akan jinkirin ayyukan gwamnati a ƙasar da kuma al'umma ke da buƙatar sauyi. A ranar Asabar ɗin nan ne dai aka cika kwanaki 48 da wato 48 rabon Biya mai shekaru 93, wanda ya shafe fiye da shekaru 40 a kan karagar mulki, kuma shugaban ƙasa mafi wato tsufa a duniya da ake a ƙasar Kamaru. Sakamakon rahotannin da ake wallafawa a jaridu, ministan labarai Rene Emmanuel Sadi ya fitar da wata sanarwa a ranar 18 ga watan Yuni, yana musanta cewa dai ana jinyar Biya a wani asibiti da ke Geneva. Sannan kuma mataimakin shugaban jam'iyyar MRC Mamadu Mota ya bayyana a shafinsa na sada zumunta a ranar Juma'a cewa rashin ganin Biya yana nuna babban giɓin shugabanci a cibiyoyin gwamnati. Haka zalika kuma masanin kimiyyar siyasa Stephanie Akoya ya bayyana cewa dai ana ci gaba da samun rahotanni da ke nuna rikicin cikin gida tsakanin ɓangarori daban-daban da kuma tsakanin makusantansa, da kuma yadda mataimakinsa Chantal Biya ke ƙara kasancewa sosai a cikin hulɗar gwamnati. To daga yankin Gabas ta Tsakiya kuwa, Majalisar Dokoki ta ƙasar Iran ta tura ƙudurori guda 12 da suka shafi mashigar Hormuz da kuma dokokin yankunan ruwa zuwa kwamitin tsaron ƙasar domin nazari. Kakakin majalisar Abbas wato Gudarzi ya bayyana cewa ƙudurorin guda tara sun shafi mashigar Hormuz, yayin da guda uku kuma suka shafi gyaran dokar yankunan ruwa. Kamfanin dillancin labarai na majalisar Iran wato Kane Melat ya rawaito cewa dai ana kuma sa ran dai kwamitin tattalin arziki na majalisar zai yi nazari kan wannan batu, musamman dangane da kuɗin shiga da za a iya samu daga yadda ake gudanar da harkokin wato ta mashigar ta Hormuz.
Batun ƙaƙaba kuɗin wucewa ga tankokin dakon mai da ke bi ta wannan mashigar ya ƙara ɗaukar hankali a Iran yayin da yaƙin ke ci gaba da wanzuwa tsakanin ƙasashen guda biyu. A makon da ya gabata ne dai kakakin majalisar Iran Muhammad Baga wato Ghalibaf ya wallafa a shafinsa na X cewa yanayin da ake ciki a mashigar ta Hormuz ba zai koma yadda yake kafin wannan yaƙin da ake ci gaba da fafatawa ba. To har yanzu dai daga ɓangaren yankin Gabas ta Tsakiya, Iran ta bayyana cewa ta ɗauki aniyar kare muradinta da kuma tsaron ƙasarta tare da hana Amurka amfani da mashigar Hormuz wajen yin barazana ga tsaronta. Ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi shi ne da ya bayyana haka yayin wata ganawa da takwaransa na ƙasar Rasha Sergei Lavrov a gefen taron majalisar ministocin harkokin wajen ƙasashen mambobin ƙungiyar haɗin kan Shanghai wato SCO wanda ake gudanarwa a Kazakhstan. Araghchi dai ya bayyana cewa rashin tsaron da ake fuskanta a yanzu a mashigar ta Hormuz sakamako ne dai kai tsaye na karya alkawarin da Amurka ta yi wajen ganin cewa an kawo ƙarshen wannan yaƙi da ke faruwa tsakanin ƙasashen guda biyu. Ya ƙara da cewa dai Iran ta nuna muhimmancin diflomasiya a ƙoƙarin ƙasa da ƙasa, amma kuma a lokaci guda za ta ci gaba da kare muradinta da kuma tsaron ƙasarta daga dukkanin wata barazana da take ganin cewa tana fuskanta daga ƙasar ta Amurka. A wani ɓangare kuma na daban, Araghchi ya tattauna ta wayar tarho da ministan harkokin wajen ƙasar Masar da kuma Oman kan abubuwan da suka shafi wannan yankin domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan takaddama da ke ci gaba da faruwa. Canan kuma mambobin kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC sun amince da korar babban mai shigar da ƙara na kotun Karim Khan bayan zaman da ta gudanar a yammacin Juma'a kan zarge-zargen cin zarafin matan da aka yi masa. Wasu majiyoyin diplomasiya guda biyu sun shaidawa kafar Reuters cewa yayin zaman da ya gudana kan wannan batu, an shalwantawa Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York wato mambobin kotun 82 daga cikin 120 ne dai suka amince da korar Khan, wanda ke ci gaba da musanta zarge-zargen da ake yi masa. Wannan zaman kaɗa ƙuri'an na zuwa ne dai a wani yanayi da kotun da ke cikin tsaka mai wuya sakamakon matsin lambar da ake take fuskanta cikin shekaru 2 da suka gabata bayan fara bincike kan zargin aikata laifukan yaƙi a Gaza, inda Khan ya bayar da umarnin wato kama Benjamin Netanyahu da wasu kusoshin gwamnatin Isra'ila. Khan mai shekaru 56, tsohon lauya kuma ɗan Birtaniya, ya fuskanci wannan zargi na cin zarafi ne dai daga wajen wani lauya da ta yi wato wata da ta yi aiki a matsayin mataimakiya a ƙarƙashinsa, zargin da ya bayyana cewa dai wato yana ci gaba da musanta shi. A zantawarsa da kafar CNN, tsohon mataimakiyar ta Khan mai suna Sara ta bayyana cewa dai ba za ta iya lissafa yawan lokacin da Karim Khan ya riƙa yi mata wato mummunar ɗabi'a ba tun kafin tuɓe shi a jiya Juma'a. Tuni dai ICC ta dakatar da ayyukansa bayan buƙatar hakan daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Bisa dokokin da suka shafi ICC a lamura masu sarƙaƙiya irin waɗannan, aƙalla guda 63 daga cikin mambobin kotun ta ICC 125 ake buƙatar da su amince da sauke Khan. Madalla, da wannan ne muka kawo muku ƙarshen labarin namu na wannan lokaci, sai dai kafin mai sallama da ku ga bitar muhimman kaninsu da kuka ji tun da fari. Da fari dai kun ji cewar shugaban hukumar zaɓe mai ta ƙasa a Najeriya INEC, Farfesa Joash Amupitan, ya yi wa 'yan Najeriya alkawarin cewa hukumar za ta tabbatar da zaɓen su babu murɗiya. Kun ji cewar majalisar zartarwa ta jihar Kano ta amince da ware wasu maƙudan kuɗaɗe domin bunƙasa ɓangaren ilimi a faɗin jihar. Haka kuma mun labarta muku cewa mai sharhi da kan al'amuran yau da kullum a Najeriya Ibrahim Sadauki Kabara ya bayyana adawa a matsayin gishiri ga dimokuraɗiyya. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewar al'ummar ƙasar a Kamaru na cece kuce akan jinkirin ayyukan tafi da gwamnatin ƙasar sakamakon rashin ganin shugaban ƙasar Paul Biya tun farkon watan Yuni. Iyakacin abin da ya sauka kenan, sunana Ali Musa Aliyu nake cewa mu kasance da ku lafiya.